Da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Tsokacin Rayuwa. Shirin Tsokacin Rayuwa shiri ne da yake shiga lungu da sako domin jin ra'ayoyin mutane akan abubuwan da suke shige mana duhu a wannan rayuwar tamu a halin yanzu. Masu kallon ma yau muna tafi da wani maudu'i inda za mu tattauna game da yawan yaɗa jita-jita da ta yawa a cikin gari. Masu kallo, kuna tare da ni Hajara Nasir Adam daga nan tashar Arewa Royal Star TV. Ku biyo ni.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar S. Adam.
Ok, Malam Abubakar, kaka a cikin shirinmu na tsokaci. Shin ko me ka fahimta da yaɗa jita-jita?
Eh to, dama dai Hausawa dai tun asali suna cewa jita-jita zancen ƙarya. Duk inda aka ce jita-jita, to gaskiya abin yakan zama ba gaskiya ba ne ba. Kuma tun da can asali iyayenmu Hausawa sukan ce jita-jita zancen ƙarya. Idan aka bi diddiginsa za a gano cewa tabbas ba asali ba ne ba.
To a ganin ka me yake kawo yawan yaɗa jita-jita?
To, yawan abin da yake kawo yawan yaɗa jita-jita haka, to da farko dai mutum zai ji magana bai gama tabbatarwa cewa gaskiya ba ne ba, sai ya je ya ɗan samu wani abokinsa ya ɗan gutsura mai kaɗan. Shi ma fa idan ya gutsura mai ɗin nan ba wai haƙura zai ba, sai ya je shi ma ya samu wani ya ɗan san mai tukunna. A haka rumors yake zagaye duniya ga ɗaya, sai ki ji an ce ai an yi abu kaza, kuma shi tun asalin labarin wanda aka ba wanda ya zo ya faɗa ɗin nan, shi kanshi bai tabbata cewa gaskiya ba ne ba.
To wace shawara zaka ba masu yawan yaɗa jita-jitar?
To shawara na ana akan masu yaɗa jita-jita shine gaskiya su bari, ba bai zama abu ne mai kyau ba.
Sunana Muktar Ibrahim Shanono.
To ga ka a cikin shirin tsokaci inda muke tattaunawa game da yawan yaɗa jita-jita. Ba wai me ka fahimta ga yaɗa jita-jita?
Gaskiya ne. Akwai matsaloli na rayuwa da mutane suke fuskanta, kuma mutane da kike ganin su kowa yana da tunani kashi daban-daban. So wani kuma akan samu halayyarsa ce hakan. Amma duk wanda yake yaɗa jita-jita dama munafiki ne. Na farko dai yana son ya tayar da hankalin al'umma wa'inda ba su ji ba ba su gani ba. Sannan na biyu kuma tabbas duk wanda yake yaɗa jita-jita baya son a zauna lafiya. Sannan kuma koda in so samu ne, koda ganin idonka ya ga abu, to ka bar wa zuciyarka ka yi addu'a, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka yi addu'a Allah shi kiyaye, Allah shi kare.
To baba, me yake kawo yawan yaɗa jita-jitar?
Eh, gaskiya ne, yakan faru ta dalilin wani lokaci mutane da ba su son a zauna lafiya, imma daga rashin abin yi, don kusan mafi rinjaye mutanen da suke yaɗa jita-jita ba su da abin da suke yi. Kuma yawanci galibi rashin abin yin nan ne masa ake, ba jira za ka yi wani ya kawo maka ba. Gaskiya ne yata.
To baba, wata shawara zaka ba su?
Shawara ta anan kawai mu yi ƙoƙari mu riƙa wa junan mu addu'a. Kamar ni da yanzu ba ruwa na jita-jita, idan na ga abu ma zan iya yin addu'a Allah Ubangiji ya yaye ko kuma ya kare, sai ni kuma in bi su da addu'a, duk wanda yake yaɗa jita-jita Allah ya shirye shi.
Sunana Muhammad Abdullahi.
To ga ka a cikin shirin tsokaci inda muke tattaunawa game da yawan yaɗa jita-jita da mutane suke yi a cikin gari.
Eto, wani lokaci ba jita-jita ake ba, maganar zahiri ce. Kawai a zauna a faɗa wa mutum gaskiyan al'amari, ba zai zauna ya nutsu ya ji me ke tafi ba. Amma da wuya a ce an ƙago abin da babu shi a zo a ce akwai shi. Saboda haka a 199 ko da za a samu a 99 dai ana samun gaskiya. To amma saboda rashin wayewa da a'a me ke tafi, a zauna a karantar da kai 100% ka gamsu. To abin da ka ji ba lalle ba ne ka ji me aka ce daga farko zuwa ƙarshe, kai in ka je sai ka je ka yi ƙari. To gaskiya wannan shine babbar matsalar da muke samu a rayuwa. Wajibi ne sai ka ji abu daga tushe, daga ina ka ji kaza da kaza.
Sunana Yusuf.
To Malam Yusuf, ga ka a cikin shirin tsokaci.
To ni dai dan bayani na da zan yi akan haka, lalle kan mun sani akwai mutane masu yin irin wannan bayanan duk da kika yi. Yawa muna harka sana'a ta rake, to amma bana raken ya ɗan yi tsada.
Shi ma raken ana jita-jita a kansa?
Yauwa, ana ɗan jita-jita, wani su ce ɗan Zaria ba zaƙi, ɗan ina ne ba zaƙi, a wani kayanka a ce da zaƙi, duka ma dai abun sai a hankali dai.
Yawa, to wannan ɓangaren sana'a kuke nan, shi kuma ɓangaren cikin mutane fa?
Eh to, ɓangaren cikin mutane gashi nan dai ana ta zaune da jama'a dai, abubuwan da yanzu dai na duniyar da sai a hankali ga baki ɗaya.
Mu ji sunanka.
Sunana Aliyu Umar.
To ga a cikin shirin tsokaci, shin kowane irin ɗan tsokaci za ka yi mana?
Eh, tsokaci na anan shine, na farko mutum bai san abin da yake faruwa ba, kawai daga ji wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, sai a yaɗa shi ba tare da mutum kayi wa mutum adalci ba. Kuma ko addinin Musulunci wannan abin ai ba adalci ba ne. Shi addini komai sai da ya zo mana da shi, da abin da zai yiwu da abin da ba zai yiwu ba ka sani. Akwai abin da yake gaske, akwai kuma abin da ba gaske ba ne. Saboda mutane ba ma yi wa junanmu adalci. Kawai burinmu mu ji abin da zai ɓata wani rai ko kuma zai ɓata wani suna, to mu idan muka ɗauka muka yi mun shine burinmu a rayuwa.
A ganin ka me yake kawo yawan yaɗa jita-jitar?
Eh, rashin adalci ne. Dan inda adalci, in ka san amma ba za ka ji daɗi ba, to kai ma kar ka yi wa wani. Amma mutanen mu mun fi son abin da ba zai wani daɗi ba, mu shine burin mu a rayuwa.
To wata shawara za ka ba masu hali irin wannan?
Shawara ta a kansu shine Allah ya shirya su, in za su shiri kenan.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tsokaci namu a wannan mako. Kuma kun ji inda muka tattauna da mutane inda suka faɗa mana yawan matsalolin da ake samu dangane da yaɗa jita-jita. Masu kallo, ni ce Hajara Nasir Adam a cikin wannan tasha tamu Arewa Royal Star TV. Sai ku biyo ni a wani mako in Allah ya kai mu.